Matsalar mu a yau ya shafi abubuwa guda ɗaya, shine abin da za a maka magana da Turanci amma baka da ikon mayarwa, baka iya mayar da duk wani Turancin da ake maka. Za ku iya zama da abokananka da 'yan uwa da abokan arziki, wanda ko abokan aikinka ne, kuna aiki tare, amma irin ana ɗan hiran nan sai ka ji kaman baka da kuzarin da za ka iya shiga cikin hiran, saboda kana tunanin baka iya Turanci ba, ko kuma kana tunanin kar ka ji kunya akan wani abun da za ka zo ka faɗa ba daidai ba ko a raina ka. So wannan na ɗaya daga cikin babban matsalar mu, kuma alal haƙiƙa shine dalilin da ya sa muka fara wa'innan programs ɗin. So akwai wasu abubuwa wanda zan kawo mana wanda za ka yi ƙoƙari. Ina son making bidiyon nan as short as possible, saboda haka yana da kyau ka tsaya daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Ina son tattaɓo wasu abubuwa ne wanda idan ka canja, in Allah ya yarda za ka ga difference a ainihin matsalolin da kake yi, kuma za ka in dai ka sa a gaba, to insha Allahu za ka clearing wannan problem. Wannan na ɗaya daga cikin ƙololuwan matsalar mu da yake damun mu a rayuwan yanzu, a wajen aikin mu, a wajen mu'amalantar mu da mutane daban-daban na yau da gobe, wanda suke ƙasan nan da wanda ba sa ƙasan nan. Sabida haka akwai wani abu ɗaya da farko, idan kana so ka canja wannan matsalar naka, na farko shine yana da kyau ka canja mindset naka. Shine na sa number one, na ce change your mindset. Mindset. So abin da muke nufi a nan shine ka canja tunaninka. A da kana tunanin idan har ka shiga za ku yi magana, ko kuma ana cikin magana kana tunanin ba za ka iya ba, kana tunanin kana tsoron yin kuskure. To na farko shine ka canja mindset naka. Abin da za ka yi shine ka accepting mistake naka. Duk wani kuskure, babu wani mahaluki wanda baya kuskure, kuma ko a Turancin ne duk ƙwarewar mutum yakan yi kuskure. Sabida haka ka sa a zuciyanka za ka iya yin kuskure a ko da yaushe. Komai ya yake, ka karɓi cewa eh, za ka yi kuskure. Sannan kuma na biyu, ka focus akan communication ɗin, duk yana kan cikin canja mindset ɗin. Na farko ka shine ka accepting, ka yarda cewa za ka yi kuskure a ainihin Turancin da za ka yi, ko da kuna magana da koma waye ne, amma dole za ka shashe kai ma ko da ka yi kuskuren, ka yi ƙoƙarin ka yi ɗin. Duk daga kuskuren za ka gyara abin da kake yi. So na biyu shine ka focus, shine bari in rubuta muku, na ce accept your mistake kawai, ko accept mistake. Kamar da na faɗa, na ce ka karɓi, ka tabbatar kawai za ka iya yin kuskure a koda yaushe. Ko mun ƙwarewar mutum yakan yi kuskure, ana shashewa ne kawai. Sannan kuma na biyu shine focus on communication, not perfection. Abin da nake nufi, ka focus akan communication, not perfection. Ba wai ka ce kai cikakken daidai ba. Akwai wani bidiyo da na yi bayani akan, na ce ku mai da hankali akan sadarwar magana, ka faɗa in faɗa ɗin, than ka ce kai ka yi komai daidai, sai ka san kowane kalma a Turanci ko kuma ka san kowane jumla a Turanci tukunna ka fara yin Turanci. My brother, ba za ka iya ba. My sister, ba za ki iya ba. So ka focus akan communication ɗin kawai. Magana, ka tabbatar da ka isar da saƙon da ya kamata ka isar. In the sense that idan yanzu kawai na ce bottle water, bottle water kawai na faɗa kawai an riga an san ina nufin ruwa ne ko a gora ko kuma ruwa kawai. Ban ce ina nuni kawai bottle water yana nufin ka bani, ba sai kawai ka sun san a bani ruwa, ko da ban iya Turanci amma na san bottle water. So communication ɗin yayi. So abin da zaka mai da hankali, ka accepting mistake naka, kuma ka san cewa ka focus akan communication ɗin, daga baya ka mai da hankali akan perfection ɗin. Wannan kenan. Number two, yana da kyau ka zamanto you practice daily. Practice daily. Practice daily yana nufin ka dinga gwadawa, ka dinga yin Turancin kusan kullum. In so samu ne, speak daily even if it is for some few minutes. Ko da na wasu mintoci kaɗan ne, yana da kyau ka dinga practice even if for some ko kuma for few minutes every day. Yana da kyau ka dinga gwada Turancin nan kusan kullum.
Ko da na wasu mintoci ne, kai ko okay ka ce a rana, at least gobe kar ka ce okay, sai ka using wani term domin ka wadatar da ainihin ka san nuna ka ci gaba a turancin. Sannan sai na gaba shine yana da kyau talk to yourself. Za ka iya yadda muke bidiyon nan gani yau da gobe, so za ka iya ɗauka a bidiyo, ka yi ƙoƙari ka ɗauki kanka kawai, ka samu ko da minti 1 ne kai ka yi turancin ma kanka a bidiyo, ka ɗauka sai ka zo ka play ma kanka ka ga ya ka yi. To wannan abin ka samu wannan ɗabi'an magana ma kanka yau da gobe, to haka za ka improving turancinka a sosai. To yourself in English kawai, in English. Talk to yourself in English. Sai na uku, think in English. Wannan ma babban case ne, ji hukuma. Think in English language. Saboda akasarin mu muna tunani da Hausa ne kafin mu yi turanci. Za ka ce okay, ga yadda ake faɗa abu da Hausa, ya ne kawai za ka faɗa da turanci direct? Wani abun wallahi za ka samu akwai yadda ake faɗan shi da Hausa amma babu shi da turanci. So mutane suna ƙoƙarin su mai da hankali dole sai sun juyo wannan Hausan da suke yi sun dawo da shi turanci. Ba haka ya kamata ka yi ba. Ku avoiding translation from English to Hausa akan komai. Yana da kyau ka san okay ake faɗan wannan da wannan don ka tafiyar da communication naka. Amma abin da nake so shine ku yi try to form a sentence in your head, in your mind before ainihin speaking it. Yana da kyau ka fara ƙirƙiro magana a ƙwaƙwalwanka kafin ka faɗa da bakinka. Kun gane? Yana da muhimmanci haka. Sannan kuma sai ku avoiding translation from ainihin English to Hausa. Yana da kyau instead ka yi tunani direct da turancin kawai. Yanda ka san turancin haka za ka mai da shi direct ka yi magana da turancin. Kar ka ce wai za ka yi translating komai daga Hausa zuwa abun nan. Avoid translation kawai from English to Hausa. Sannan kuma abin da na faɗa na biyu shine try to form sentence in your mind. Bari in sa shi form sentences in your mind before speaking it. So wannan shine. So abin da nake so ku in ka mai da hankali akan wayannan abubuwan, to insha Allahu duk abin da zaka koya zaka ga kana practicing, kana da method na yin abubuwanka. Saboda haka bana son ɓata lokaci da yawa, sai mu haɗu a wani bidiyo na.